Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Mun kwana ne a inda muka ji Alu ya tafi kasuwar 'yan lemu don nemo ɗaya daga cikin ɗan uwansa Awwalu, inda muka ji ya tambayi wani har ma ya kai shi inda ake tsammanin za a samu Awwalin. Na fa muka ji mutumin da ya tafi raka Aliyu ya kai shi wajen wani wanda ake kira Zamalo. Shin anya Ali zai samu ɗan uwan nasa? Ku biyo ni. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Zamalo ya kalli Aliyu cikin tuhuma yana gyaɗa kai.
Eh, haka ne, ya aka yi?
Ali ya ƙura masa ido, duk da wahala da talauci ya sanya Awwalu gano kamanninsa. Domin ko ta tsawo da rashin jiki zai iya gane danginsu. Balle shi daman Awwalu ya fi kowa tsawo a gidansu. Yana tsammanin hakan ne ya sanya suke kiransa da Zamalo. Ya ɗan yi murmushi yana faɗin.
Ka san Malam Bello na garin Samɓauna?
Mamaki ya cika Zamalo, ya ɗan yi dariya gami da furta.
Wace irin tambaya ce wannan, bawan Allah? Yaya za ka ambaci sunan mahaifina? Kana kuma tambayar wai na san shi? To na san shi, mahaifina ne.
Ali ya yi dariya cikin jin daɗi yana faɗin.
To ai ni ma mahaifina ne, ni ƙaninka ne Aliyu, ɗan wajen Inna Sumaye.
Kafin ya ƙarasa magana, Awwal ya miƙe cikin sauri da zumuɗi yana salati cikin jin daɗi.
Haka ne wallahi, sai da ka faɗa sannan kamanninka suka dawo min gaba ɗaya. Wallahi ɗan uwana ne Malam Buba. Ƙanina ne, daman kwanakin can da na je gida aka sanar da ni ka je, kuma aka ce mini a nan garin kake kai ma. Kai amma na ji daɗi, sannu, barka da zuwa, barka.
Yadda yake magana cikin murna da zumuɗi ya faranta ran Aliyu, ya dinga kiran mutane yana nuna musu Aliyu cewar ƙaninsa ne, su kuma mutanen kallon Aliyu suke cikin mamaki. Ashe Zamalo yana da ɗan uwa haka mai kuɗi. Sai da suka gama gaisawa da mutane sannan suka keɓe guri ɗaya. Awwal ya kalli Aliyu cikin jin daɗi yana magana.
Allah mai iko, mun rayu gari ɗaya amma ba mu taɓa ganin juna ba. Wannan shine kaɗan daga illar almajiranci da yake wa mutane a rayuwarsu. Yanzu da mun tashi guri ɗaya, ai ba zan ganka na kasa gane ka ba.
Ali ya gyaɗa kai yana cewa,
Haka ne, Allah ya ƙaddara mana wannan rayuwar, amma mun gode masa da ya ƙara haɗa mu guri ɗaya. Tuntuni nake ta neman haɗuwa da ku, Allah bai sa zan same ku da wuri ba. Ka kyauta Aliyu, an bani labarin irin rayuwar da kai ta jin daɗi fiye da mu. Ka yi sa'ar rayuwa, ka gode wa Allah. Ka kalle ka babu wanda zai yarda cewa kai ɗan uwana ne, amma na ji daɗi da ka neme ni.
Ya ɗan fara hawaye yana gogewa cikin damuwa. Ali ya fara magana cikin kwantar masa da hankali.
Ka yi haƙuri, mun gode wa Allah ma da ya bar mu cikin rayuwarmu mai inganci, amma kana da labarin Sabi'u ko?
Cikin sauri ya amshi.
Sosai ma kuwa, ai kusan unguwarmu ɗaya domin babu nisa daga gidansa zuwa nawa. Kwanaki ma da ya kasa biyan kuɗin haya, nan ya dawo shi da iyalansa.
Har sai da suka samu suka biya, duk da nima ɗaki biyu kacal gare ni.
Ali ya gaɗa kai cikin farin ciki da jin daɗi, babu abin da yake so kamar 'yan uwansa.
Ko za mu je mu gaisa da iyalin naku, sannan shi ma na sanar da shi maganar bikin nawa, domin yanzu saura kwanaki 9 mu sha biki. A'a, ka ce aure za ka yi mai sango, kai amma na ji daɗin wannan maganar. Allah sanya alkhairi. Ai sai mun je ɗin, dama na kusa tashi domin yamma ta kawo jiki. Mu je na tattara kayan nawa sai mu wuce.
Bayan Awal ya gama tattara kayansa, suka nufi gurin motar Aliyu. Mamaki ya kama shi da ya ga motar Aliyu, ya shiga ciki yana santi da sumbatu. Tun da yake bai taɓa shiga irin motar ba, to a ina zai shiga? Tsakaninsa da mota sai dai ya shiga motar haya. Suna tafi a hanya suna ta hira cikin jin daɗi, suna baiwa juna labarinsu. Ali ya fuskanci 'yan uwansa sun sha wahalar rayuwa kuma suna kan shama. Sai dai inda ya ji daɗi, dukkansu suna da ilimi sosai na Alkur'ani, domin Awali ya gaya masa sun yi sauka sannan sun rubuta Alkur'ani da kansu. Sabi'u ne ma ya so lalacewa, amma cikin ikon Allah ya shiryi bayan ya yi aure. Sun isa ƙofar gida, Ali ya yi fakin. Awal ya ce bari ya shiga ya sanar da mutan gida su gyara. Tunda suka shigo unguwar, yara suka fara kallon su, domin unguwa ce ta talakawa matuƙa, domin gidajen haya ma sun fi yawa cikin unguwar. Bayan wani lokaci Awal ya dawo cikin rawar jiki yana masa magana ya shiga. Ali ya sa kai ya shiga. Gida ne babba mai ɗakuna da yawa, domin ɗakunan gidan sun kusa 10. Ga mata nan kowace a ƙofar ɗakinta, wasu na girkin dare, wasu na sauran ayyuka. Haka suka dinga ratsa su suna wucewa. Cikin ran Aliyu godiya yake yi wa Allah da ya inganta rayuwarsa, domin daga ganin gidan da yayansa yake zaune ya tabbatar yana cikin rayuwa mai wahala. Wai kuma anan shi ma ya fi wancan marufin asiri. Bayan sun shiga ɗakin, damuwa ta ƙara bayyana a ransa, domin kole da tsakar ɗaki babu a ɗakin, sai gado kawai na katako da sif a gefe ƙarama. Laraba matar Awalu tana ɗauke da ciki, ga yara ƙanana da manya. Suna zazzaune cikin murna da jin daɗi, suka gaisa da Aliyu. Matar ta rasa inda za ta saka ranta saboda murna, wai wannan ƙanin mijinta ne. Ta kawo masa ruwa a kwanon sha, tana ta jan shi da hira. Ali ya saki jiki suka yi hira sosai, sannan ya buƙaci su ƙarasa gidan Sabi'u domin magariba na kawo jiki. Suka miƙe, ya yi sallama da iyalin, ya baiwa dukkan yaran kowanne 1000 ɗaya, sannan ya baiwa Laraba 5,000. Suka amsa suna murna da jin daɗi game da yi masa addu'a, tun da take ba ta taɓa riƙe kuɗi kamar wannan ba. Duk jarin mijinta nawa yake da za ta riƙe kuɗi mai yawa hakan? Suka yi ta masa godiya, suka raka shi bakin ƙofar gida. Yaran sai ihu da murna suke yi, musamman masu wayan. Bayan sun fita, mutan gida suka taru a kan Laraba suna taya ta murna da jin daɗin kuɗin da ta samu. Ta amshe kuɗin hannun yaran gaba ɗaya tana faɗin sai babansu ya dawo tukunna. Wasu za su fara rigima, ta haɗa su da naira 10 10, sai gashi ta tashi da 12,000 domin yaran su bakwai ne. Farin ciki ya cika zuciyar Awwalu, musamman kyautar da Ali ya yi wa iyalinsa. Tabbas suna cikin tsananin talauci da wahala, amma ya san wannan kyauta za ta sanya matarsa samun jarin da za su taimaka wa juna. A gidan Sabi'un sun yi sa'a ya dawo daga kasuwa, kasancewar Sabi'u dako yake yi, domin kuwa yanayinsa ya fi na yayansa wahala da tsufa. Hakanan ma gidan da yake haya ya tsufa sosai, gashi gidan ƙasa ne, sai dai bai kai wancan yawan mata ba, wannan su biyar ne. Bayan sun shiga ɗakin, hankalin Ali ya ƙara tashi, domin shi ko arzikin gado babu a ɗakinsa, sai katifa a ƙasa da ƙullin kaya cikin buhuna. Shi ma matarsa tana da ciki, amma shi yaransa uku ne. Lokacin da ya ji Aliyu ne ɗan uwansa, ya yi kamar ya shi ɗaya don daɗi, ya dinga kiran matarsa da ke tsakar gida tana hura wutar tuwo. Ta shigo da gaggawa, inda ya nuna mata Aliyu da faɗin,
Kin gan shi ko? Ƙanina ne.
Jininmu ɗaya.
Ita ma ta soma gaishe da Aliyu cikin jin daɗi, inda suka soma hirar duniya da Aliyu. Lokacin da Aliyu zai tafi, ya ba wa matar Sabi'u 5,000, yaranta dubu ɗaiɗai. Ta yi murna da farin ciki ita ma. Bayan sun fita waje, Ali ya ce zai je da su ya siya musu wayoyi domin su dinga gaisawa. Sannan ya nufi wani babban shagon siyar da waya na unguwar, ya siya musu ƙananan waya wacce bata wuce 5,000 ba. Suka dinga masa godiya domin ba su taɓa riƙe waya mai tsadar wacce isai musu ba, sai dai su sayi ta hannu da bata wuce 2,000 ba. Ita ma idan buƙata ta tashi su siyar da ita, har da layi da komai na cikin wayar. Na mayar da su ƙofar gidan Auwalu, ya ba su 10,000 10,000. Sun yi murna matuƙar gaske, suka dinga godiya da sanya masa albarka, ya kuma sanar da su maganar bikinsa, sannan suka yi sallama. Ali yana tafiya cikin mota, idan sai yana zubar da hawaye. Ta ya zai manta alkhairin da Alhaji Musa ya masa? Da yanzu shi ma rayuwarsa irin ta 'yan uwansa za ta kasance. Haka ya ƙarasa joint ɗinsu da motarsa. Tun da ya shiga Sunu suke kallonsa har ya gaji ya tambaye shi abin da ke damunsa. Bai ɓoye Sunusi komai ba, ya sanar da shi duk abin da ya faru. Ya ɗora da cewar,
Sanusi, da yanzu ni ma haka zan kasance kenan.
Sanusi ya yi murmushi ya dafa kafaɗarsa yana faɗin,
Duk yadda Allah ya shirya wa bawa rayuwarsa, haka za ta kasance. Ko baka haɗu da Alhaji Musa ba, Allah ya ƙaddara rayuwarka ba za ta yi garari kamar yadda 'yan uwanka suka yi ba. Ka ci gaba da yi wa Allah godiya kawai.
Ya gyaɗa kai yana faɗin,
Haka ne, kullum cikin gode masa nake yi.
Sanusi ya sauya hirar da tambayarsa,
Wai abokina, yaya shirye-shiryen biki ne? Kana ta rabon katin ɗaurin aure, amma ban ga kana maganar fatuka ba.
Ali ya kai masa dukan wasa yana faɗin,
Wallahi zan fasa maka baki, kamar da ni kamar wani sauna, ko? Auren da ake lallaɓawa a yi?
Banko ƙofar ofis ɗinsu da aka yi sanya su yin shiru, suka waiga gaba ɗaya suka kalli ƙofar. Hanan ce ta shigo cikin shigar da ta saba ta ƙananan kaya da ƙaramin gyale a kanta. Gaban Aliyu wani turus, ya ji wani irin abu ya soki ransa, ya kasa magana. Sanusi ne abokinsa ya yi ƙarfin halin magana da cewa, sanda zuwa. Hanan ta ɗaga masa hannu da sauri. Kaga, ba wannan ne ikawo ni ba, riƙe gaisuwarka. Sanusi ya kalli Ali cikin damuwa sai ya nufi hanyar fita da gaggawa. Amma Hanan ta babbake ƙofar da sauri ta ci gaba da yin magana. Kaga, ya kamata ka zamto kana gurin nan ka zama shaida. Suka kalli juna cikin mamakin abin da ta faɗa, ba ta damu da halin da suka shiga ba. Ta ci gaba da magana da cewa, kaga, na san kana da labarin abin da ke shirin faruwa tsakanina da wannan. Ta nuna Aliyu da hannunta, sannan ta ci gaba da magana da cewa, tun da mahaifina sanar da ni zai aura mini shi, bai taɓa damuwa da sanin ina son shi ko bana son shi ba. To ina son yau ya sani babu hannuna cikin wannan auren, kamar yadda na sha gaya masa, na tsane shi. Yau zan ƙara maimaitawa, na tsane ka, na tsane ka har abada. Na tsane kai, bara in gaya maka ma, na tsane duk abin da ya shafe ka, dan bana son ka zamanto abin da kake ƙoƙarin zama. Idan kuma na gaza har aka ɗaura auren nan, to ina mai masa albashir da shiga rayuwa mai tsananin wahala, domin sai na ɗanɗana masa rashin mutunci. Don haka za ka iya bashi shawarar ƙoƙarin sanar da mahaifina bai buƙatar aurena, domin na kula ya asirce mahaifina, bai jin maganar kowa sai tashi. Ali ya waro ido cikin damuwa ya kasa magana, amma maganar Hanan ta ƙarshe ta daki zuciyarsa. Mai yasa suke masa wannan kallo ne ita da mahaifiyarta? Hanan ta ƙara kallon Ali cikin ɓacin rai ta ci gaba da magana.
Ka manta, ka san kai matsiyaci ne, ba ɗan kowa ba, da ka je ka nemi mace irinka. Gigin ganin na zama matarka ya fita daga ranka, domin idan ka aikata hakan zai haifar maka da ɗa mara ido. Wannan shine gargaɗin da zan iya maka. Ka guje ni tun kafin kai nadamar da zaka zo kana da na sani na har abada.
Tana kaiwa aya ta fice a fusace ta bar ofis ɗin. Ya yadda Hanan ba ta da kunya, amma bai yi zaton rashin kunyarta ta kai haka ba. Ali kuwa komawa ya zauna akan kujera cikin damuwa kamar zai fasa kuka yake ji. Babu abin da ya tsana illa mutum ya ci masa mutunci. Sanusi ya dafa kafaɗarsa cikin lallashi yana faɗin,
Ka yi haƙuri abokina, ka ɗauka wannan ita ce jarabawa a rayuwarka. Babu wani mutum da zai sauna a rayuwarsa Ba tare da Allah ya jarabce shi.
Ali ya ɗaga kai ya kalle shi, idan sai ya ƙara yin jajir alamar yana cikin tsananin ɓacin rai, amma jarumta da takiya irin tasa ya sanya ya ƙaƙaro murmushin dole da cewa,
Ban taɓa damuwa da abin da Hanan da mahaifiyarta suke min ba. Duk abin da suke mini suna yi ne cikin ɓacin rai. Karancin da mahaifinta ya mani ya gama min komai. Haka ne, amma ba ka ganin ya kamata ka sanar da mahaifinta wannan maganar domin ya ɗauki mataki a kai? Bai kamata a ce tana biyo ka har gurin aikinka ba tana maka irin wannan cin mutuncin. Na tabbata bai san irin wannan alaƙar da ke tsakaninku ba. Dan da ni ne, wallahi babu abin da zai hada in maki ta.
Ali ya ƙara yin murmushi.
Ni kuma ban ji komai ba. Na san Hanan tana cikin baƙin ciki da ɓacin rai, tana son ta fesar da abin da ke damunta. Da haka ni ne mutumin da ya kamata ta tunkara domin hucewa, amma na san ba za ta huce ba har abada, domin aurenta babu gudu babu ja da baya. Maganar na sanar da mahaifinta kuma na yi alkawari har abada hakan ba za ta faru ba. Babu wani abu da za ta mini da ba zan iya jurewa ba. Kar ka damu abokina.
Ya miƙe tsaye yana ɗan gyara rigarsa inda ya ce,
Zan wuce gida, akwai wasu shirye-shirye da nake sanyi a daren yau.
Kafin Sanusi ya kai ga cewa wani abu, Ali ya fice da gaggawa cikin yanayin ɓacin rai. Sanusi ya bi shi da kallo a ransa yana jin baƙin ciki. Shi fada shi ne zai baiwa Alhaji Musa haƙuri ne kawai, ya auri wata daban. Gayan da mata kala-kala ke ƙaunarsa, masu kuɗi da 'yan gayu, har da 'ya'yan manya ƙaunarsa suke yi. Gashi kuma amma ya tsaya wannan yarinyar tana ɓata masa rai. Da a ce Ali yana biye wa matan da ke nuna wa suna son shi, daren shi bai ɓaci haka ba. Ba zai manta wata rana ba da suka tafi siyayya a wani katafaren shago da ke anan Kano, inda suka haɗu da wata haɗaɗɗiyar yarinya ta nuna tana son sa, amma haka ya basar da ita. Daga ƙarshe ya gano yarinyar ɗiyar sanata ce. Da ya gaya wa Ali cewa yayi, sai me abin da Hanan ta yi masa ba sabo ba ne cikin abin da ta sabai masa. Sai dai zuwanta gurin sana'arsa da wulaƙanta shi gaban abokinsa shine sabo a gare shi. Kamar yadda ya ce zai je gidan, kasa zuwa ya samu guri kawai ya yi fakin gefen hanya ya kwantar da kujera ya kwanta shiru yana tunani. Tabbas za a ce Alhaji Musa zai bashi zaɓi, zai gaya masa ya haƙura da nan, amma ya san hakan ba zai yiwu ba sam. Ƙararrawarsa ta farkar da shi daga dogon tunanin da ya lula. Ɗaukar wayar yayi ya ga sunan Fa'iza na taruri akan fuskar wayar. Nan fa ya ɗaga, haka ya faranta ran Fa'iza. Bai san me ya sanya ya faɗa mata abin da ya faɗa ba.
Fa'iza, wace unguwa kike ne?
Shi ne abin da ya faɗa. Ya tabbatar ɓacin rai ne ya saka shi faɗin haka. Cikin jin daɗi da ɗoki take magana daga ɗaya ɓangaren. Kai, da gaske za ka zo guri na Aliyu? Ina cikin Nasarawa GRA. Gidanmu yana kan titin Tukur Road in ka bar Abdullahi Bayero. Ta ba shi amsa cikin gaggawa. Nan fa ya yaƙe ya ci gaba da magana.
Ki turo min da cikakken adireshin, sannan ki zama cikin shiri, nan da minti 10 zan ƙaraso.
Ya kashe wayar yana jiyo ihu da murnar Fa'iza daga can, ya yi murmushi shi ma cikin jin daɗi. Yana kashe wayar kai tsaye tayar da motarsa ya nufi inda Fa'iza ta sanar da shi. Bai wani sha wahalar gane gidan ba da yake ta tura masa kwatancen a wayarsa. Ya isa yana yin hon, mai gadi ya buɗe ƙofar. Ya ɗan shiga da kan motar kaɗan, mai gadin ya ƙaraso gurin yana gaishe shi cikin girmamawa.
Barka da zuwa Alhaji. Kai ne ba Hajiya Fa'iza ko?
Ya amsa da eh. Mai gadi ya nuna masa inda zai yi parking. Bayan kulle ƙofar ya yi masa jagora har zuwa inda ta ce ya kai shi. Ali ya shiga ƙaton falon da sallama, ya samu guri ya zauna. Mai gadi ya zuwa ya fita, ya fara ƙarewa falon kallo cikin mamaki. Bai zaton iyayen Fa'iza suna da arziki haka ba. Bai taɓa shiga falo irin wannan ba tun da yake, ko da yake shi ba mutum ne mai shige-shige ba. Daga yanayin gidan ya tabbatar iyayenta ba ƙananan masu kuɗi ba ne. Hoton da ke falon a kafe Sun ƙara tabbatar da arzikin iyayenta da kuma bokonsu. Bayan minti 2 sai ga Fa'iza ta fito cikin tsananin kwalliya da jin daɗi. Tana masa sanni da zuwa har da tafinta na farin ciki. Oyoyo, oyoyo! Yadda ta faɗi kalmar sai da ta bashi dariya har ya gaɗa kai. Inda ya ce da ita,
Wallahi baki da dama Fa'iza, sai ka ce wani irin yaron nan?
Tana dariya ta bashi amsa da, "Eh mana, ai dole ne farin ciki da zuwanka, ba zan ɓoye maka ba. Wallahi ban taɓa jin farin ciki a rayuwata ba kamar wannan. Ka yi surprising ɗina matuƙa, na gode ƙwarai da gaske." Ya ɗan gyaɗa kai yana murmushi, inda ya ce da ita,
Karki damu, ya kamata a rama kura aniyarta.
Ta yi wani fari da ido far na jin daɗin abin da ya faɗa, sannan ta wani irin lu da ido tana ƙasa da murya. Ka san me? Na yi maka gayye 'yan gidanmu a nan. Yanzu za ka gansu. Tana rufe baki suka shigo. Dattijuwar mace fara mai ran ƙarfi, sanye take da baƙin glass medicated, wacce tafi kama da tsohuwar 'yar boko. Fitowa ta yi, sai kuma wata matashiya da alamun kanwar Fa'iza ce biye da ita domin kamar su ɗaya, sai kuma wani matashi da bai wuce shekara 17 ba, sai kuma 'yar shekaru 13. Suka zauna cikin jin daɗi kafin su yi magana. Ali ya fara gaishe da dattijuwar nan mai ran ƙarfi wanda jikin shi ya bashi mahaifiyar Fa'iza ce. Hajiya Zaliha tana dariya take magana. A'a, yau dai Allah ya nuna mana Aliyu da aka jima ana bani labarinsa. Sannan ka da zuwa Aliyu. Ka saki jikinka, ka ɗauka nan gidanku ne har abada kaji? Ali ya yi murmushi da faɗin.
Na gode Hajiya.
Sauran yaran suka gaishe shi yana amsawa cikin jin daɗin yadda suke girmama shi gami da karrama shi. Sun ɗan tattauna da Hajiya Zaliha, ta tambaye shi inda yake aiki, sannan ta miƙe suka bar gurin. Bayan sun tafi, Fa'iza ta kalle shi tana dariya da cewa, kai haƙuri da tambayar momi, ka san tsohuwar 'yar jarida ce, ta yi aiki a BBC da kuma Guarantee Radio. Yanzu haka kuma ita ce shugabar 'yan jarida mata ta ƙasa, tana da gidan rediyon kanta, ita ce ma managing director. Ali ya yi murmushi da cewa,
Ban ji komai ba Fa'iza, bayan farin ciki, na jima ban ga mace irin mahaifiyarki ba mai farau-farau da sakin fuska. Family ɗinku ya burge ni, ya nuna mini ƙaunar juna ƙwarai da gaske.
Fa'iza ta yi dariya da cewa, haka ne, ko sau ɗaya mutum ya zo gidan nan zai fahimci haka. Ba mu da yawa, mu shida ne 'ya'yan gidan. Babanmu shine tsohon Grand Kadi na jihar nan, yanzu kuma yana matsayin babba cikin majalisar alƙalai ta ƙasa. Sai babban yayanmu, Yayi Suleiman, dakta ne, amma na ƙasar waje, a can yake aiki. Sai mai bi masa, Yaya Nasir, soja ne, yana zaune a Abuja da iyalinsa. Sai Yaya Nura da ya rasu yana karatu a waje. Sai kuma ni, sai Nabila da ke gab da kammala digirinta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sai kuma Salis da ya kammala secondary school, sai Salma autar momi da ke JSS2. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment, sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.